Akwai Malam Jamilu, ɗaya daga cikin ɗaliban Dr. Idris Bauchi, ya yi takanas ta Bauchi, ya shigo nan Suleja, ya zauna da wani Muhammad bin Muhammad ake ce mishi ne, Malam Muhammad bin Muhammad ko, da yake da'awa cewa duk ya kafarta malamai Izala, ya ce duk wani musulmi a Najeriya kafiri ne. In dai kana cikin democracy, wannan gwamnatin ta demokuraɗiyya, ka yarda kai zaɓe, kafiri ne kai. Ka yarda ka bi dokar ƙasa, kafiri ne kai. So Jacce Jamilu ya zo ya sun yi zama na sama da awa 1. Na ɗan bubbu wasu, wallahi wasu ban ba, saboda lokaci, kasa abubuwa. To na ɗan bubbu wasu, ban wasu ba. Wai daga cikin abin da na ɗan tsinkaya cikin abin da suke faɗa, wai shi ya ce a tsarin tattaunawa bai yadda a kawo fahimtar salafu ba cikin fassarar Qur'ani da hadisi. Kawai za a yi muƙabalan ne amma akan wa? Akan hadisi kawai da Qur'ani, kar a kawo maganan malam ya ce kaza ƙarƙashin hadisin. Wani malami ko Bin Baz ya faɗa ko waye ko Ibn Taymiyyah ko kaza. Kar a kawo, ko a tsaya tsoron wa. Da Allah za a gane gaskiya? To kai ya za ka fahimci wannan? Kaga wannan za a samu matsala. Ka kafarta kowa. Ba wani musulmin da yake da shaida cewa ya aminta da cewa demokuraɗiyya ko hukunci na constitution ya fi mishi Alkur'ani. Da Allah, kowane musulma a Najeriya. Duk musulmi yana sallah ya yarda Qur'ani ita cewa alaysa Allahu bi ahkamil Hakim. Je ka karanta duk maganar malamai suka kan ƙarƙashin ayoyin nan guda uku. Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika humul fasiqun. Akwai wanda in bai hukunci da abin da Allah ya sauka bai kan zama fasiki, wani kan zama kafiri, wani kan zama wa. Yanzu wannan ayoyin sai ka ce kar a kawo magabata a fasara ta haka, za ta fasaru? Ba za ta fasaru ba. Ka kafirta kowa. Mu da kai duka ba bambanci a tsarin mulkin Najeriya. Yadda in kai laifi demokuraɗiyya za ta hukunta ka, mu ma za ta hukunta mu. Dala akwai bambanci? Yadda in aka ce ka bi doka, yau idan gwamnan garinsu ya ce kar wanda ya fito jiha, sit at home, zai fito? Wannan dokan da ya ce sit at home dokar Allah ce, amma dole ka bi ko in baka ci duka wallahi. To amma bin da kai ka bi ne dan kana so, sai dan gwamnati ta tilasta maka ba yadda ka iya. Inda yadda ka iya zai da ka fito kai sallar juma'a. Sadaka za ka ce kama fito mai sallar juma'a. Akwai jihohin da an tsaurara sosai, in ka fito za a ma dukan tsiya. To yanzu idan ka fito din, za ka fito don kai tawaye amma duka, ko kuwa ba yadda ka iya amma kana so ɗin kawa ka fito, tare da cewa ba a yi musu da'a akan abin da yake saba Allah ne. To haka fa demokuraɗiyya ita ma matsayin ta kenan. To idan ka ce kar a yi shari'a, kun ga dai rikicin shari'a da aka yi. To wanda ya zo ya ce a kaza zaɓe, to kar mai zaɓe, to me za mu yi? Mu zama yan kallo? Kar mai to ya za a yi mutum ya kawo motion, ya kawo abin da zai kawo problem amma bai kawo solution ba. Dole in ka ce kaza, to ka ce ga ka gashi za a yi kaza. Ya ce kar duk wanda ya zaɓe kafiri ne, kar a yi zaɓe. To in ba mai zaɓe, Malam Muhammad Dala mai zaɓe. Kar ku shiga aikin dan sanda, kafirci ne, to mun ki, to me yanzu me zamu yi? A'a, mu fito, to gaya mana kai abin da za mu yi kai ƙwaya ne, sai mu san me ya kamata mu yi, ko ba haka ba? Ka kafirta mu, baka gaya mana abin da za mu yi ba. Hatta fa ikrahi ɗin nan, sai yasa yana da kyau mu yi karatu. Allah, yana da kyau mu yi karatu. Tilascin nan ma fa kala biyu ne. Akwai ikrahi tilasta ka ta ma'ana, akwai tilasci ta hakika. Amma galibi suna kallon tilasci ne na hakika, ba sa duba ta ma'ana. Misali,
Amsa zuwa ga tambayan wannan malami, sunan shi Alkasim ne ko mai sunansa ban tuna ba. Na'am, yake cewa bai taɓa ganin zama da aka yi ta a ce kitabu wa sunna ba. Haba malam, ya kuke haka ne? Ya kuke haka ne? Lokacin da Abdullahi bin Abbas ya zauna da Khawarij, akan me suka zauna? Da me suka tattauna? Da Umar da Abubakar lokacin da su magana akan mani zakka, akan me suka tattauna? Kuma ana kawo wannan ne sai da me? Idan ba su aka je ba, mu Qur'ani da sunna kawai yake ba mu kwanciyar rai, yake sa hankalin mu ya kwanta, sai da su Allah ya umarci mu bi. Sai da haka wannan rashin karatun da jahilci irin naku, abu nan kusa kusa kowa ya sani, amma kuma kuna tambaya. Sai abu na gaba da yake cewa idan ba a yi demokradiyya ba, idan ba su zaɓe ba, to ya ake so a yi? Tun ga na hana su zaɓe.
To yanzu me ake so a yi? To sai mu koma Qur'ani dai da sunna nan da ba kwa so a ce mu Qur'ani da sunna. Allah yake cewa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu at-taghut. Allah yake cewa ma'aika kowane manzo cikin al'ummarsa cewa a bautawa Allah, a nisanci ɗagutu. To kaga nisancin ta za mu, haka Allah ya umarce mu. Sannan Allah yake mana bishara in muka nisanci ɗagutun, akwai bishara da Allah ya tanada mana. Allah yake cewa wallazina ijtanabu at-taghuta an ya'buduha wa anabu ila Allahi lahumul bushra. Allah yake cewa wanda suka nisanci ɗagutu su bauta mata suka koma zuwa ga Allah, Allah ya ce suna da bishara. Allah ya cewa fa bashiril ibad, kama bayina bishara. Yaushe mu zama bayin Allah? Lokacin da muka nisanci ɗagutu. To wannan shine amsanka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin Makka, gwamnatin kafirci na arnanci ake bi irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai shiga ba, bai ce a shiga a gyara ba. Hasali ma manzo Allah umarta yayi, yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ga munkari, ka yadda demokradiya munkari na yadda munkari ne. Manzo Allah ya ce to ka kawar da shi, bai ce a shiga ba. Ka kawar da shi da hannu in zaka iya, ka kawar da shi da baki in zaka iya, ka kyamace shi a zuciya in zaka iya. To yanzu mu me laifin mu dan mun zo muna karuwa da baki ko muna addu'a Allah ya kai mu lokaci mu kawar da hannu? Dan ba za mu ɓoye maka mu ce ko ba za mu kawar da hannu ba kima mu tsaya. To ni ban ga abin nan ba. Wannan shubohin da su kaɗai kuke da shi. In an taɓa ku sai ku ce ikirahi. Ni na ce wallahi ba ikirahi ba ne, kuma an kusa ku ce wallahi ikirahi ne. Ba za ku iya ba. Me yasa kuke cutar da kanku ne? Ga hadisin Ammar, ruwayan Imam Ahmad, lokacin da Imam Ahmad da sauran malamai aka kama su ake ta'azabtar da su akan matsalan khalqil Qur'an, kowa ya sani, kun sani, mun sani. Yahya bin Ma'in bayan an sako Imam Ahmad ya zo ya same shi, ya yi masa sallama, ya banza da shi. Yahya bin Ma'in ya dinga bashi uzi, yana ce mishi mai hadithu Ammar, hadithu Ammar. Ina dinga karanto mishi wancan ayin da kuke karantowa yau, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Fa qallaba Ahmad wajhahu ila janibi akhar. Imam Ahmad ya banza da shi, ya kalli wani gefe. Lokacin da Yahya bin Ma'in ya gama ya fita, sai ke cewa yahtajju bi hadith Ammar wa hadithu Ammar marartu bihim wa hum yasubbunaka fa nahaytuhum fadarabuni wa antum qila lakum nuridu an nadribakum. فقال يحيى ما رأيت والله تحت أديم السماء الله أفقه في دين الله منك. Yake cewa shi fa hadisin Ammar ya je inkarin munkar ne, inda manzo Allah ya umarce mu cewa inkarin munkar, duk wanda ya ga munkari ya inkari. Yace sai fa aka duke shi. Yace ku fa an ce muku za a duke ku ne fa. Yahya bin Ma'in a lokacin ya sallama ya ce wala bai kai wanda ya kai Imam Ahmad fahimtar wannan hadisi da wannan addinin Allah ba. To ku ina waye duke ku? Jiya tambayan da muka yi kenan aka ba mu amsa. Ku gaya mana wanda ya muku ikrahi, me sunan shi? Kuma da me ya tahdidin ku? Da bulala ne, da duka ne, da ɗauri ne, da menene, ina ne? Ina ne? Ina ganin kuma na manta fa ana maganar shirka ne ba. Ina ga da.